Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A cikin ido ake tsawuriya, kashi na 8. Ina zaune daga kan gadon asibitin yana aman jini yayin da wani ke fito masa ta hanci. Na shiga uku, dan Allah Mahir kada ka tafi ka bani. Aje zuciya yake saukewa, idanun shi tuni sun canza launi. Ya kalli Momi. Dan Allah Momi, ki nemo min Amal, please Momi. Shine taimakon da zaki min a yanzu Momi. Ina so na ga Amal kafin na mutu. Kuka sosai Momi take, cikin tashin hankali ta fita kiran doctor. Har dan gudu gudu take, haka suka shigo ita da likita. Lokacin kuwa ta fito daga ɗakin domin likitoci sun yi kansa. Kamar a gigice ya ƙaraso ya kalle ta. Momi, ya ake ciki? Faɗuwa yi, yanzu haka likitoci ne kan shi, ta furta tana share hawaye. Allah ya bashi lafiya. Momi, dan Allah ki haƙuri, insha Allah Mahir zai samu lafiya. Kallon shi da idanunta da suke jajir ta ce, dama ka san Mahir haka yake son Amal, shine baka faɗa min ba. Me yasa kuka ɓoye min? Yanzu gashi zan yi bi babu, ba Mahir ba magajin shi. Mahir yana da zurfin ciki Momi. Wallahi ko ni ban san cewa yana son Amal ba har sai bayan ta gudu. Momi, ki kwantar da hankalinki dan Allah, ga kujera ki zauna. Yi mata nuni da kujerar da hannunsa. Sannan ya ci gaba da faɗin. Insha Allah Mahir zai samu lafiya. Ki kwantar da hankalinki Momi. Zama kawai ta yi ba tare ta ƙara cewa komai ba. Wannan shine ɗakin ki Amal. Oh, Islam ko? Jidda ta faɗa lokacin da suka shiga ɗakin. Kallon ta Amal ta yi sannan ta kalli ɗakin. Wani ƙayataccen bedroom ne, wani round bed tamfa zai tsaye a girke a ɗakin. Ita kanta wardrobe ɗin abin kallo ce, sai wasu kujeru biyu da table a tsakiyarsu, da wani rug mai laushi shimfiɗa a ɗakin. Tab, lalle kuɗi na inda suke, talaka shine kawai ke fama. Yanzu kuɗi ya gadon nan aka siyar na san za a kwashi kuɗi, amma mu miliyan 2 ta gagare mu da za mu kai mama asibiti. Jin an taɓa ta ya saka ta yi saurin ɗagowa ta kalle ta, tare da yin murmushin yaƙi. Ga ɗakin ki, wancan ƙofar ta dama, ɗakin karatu ne, akwai Alƙur'ani, abin sallah da littattafai na addini. Can kuma ɓangaren hagu toilet ne. Mu je toilet in nuna miki yadda zaki yi amfani da shi. Kai ta gida tana binta a baya. Suna shiga ta ga toilet ɗin wani tangame mai dan yafi girman ɗaki ma, har da jacuzzi a ciki. Ba ta taɓa ganin toilet irinsa ba tunda Allah ya halicce ta. Bayan Jidda ta gama nuna mata komai sai suka dawo bedroom ɗin. Yawa Amal, kin ga ko kallo kike buƙatar yi, akwai plasma a ɗakin nan, ga ta manna a bango. Ga remote sai tashar da kike so. Ga fridge akwai drinks a ciki. Amma zuwa gobe idan kin huta za mu je spa a yi miki gyaran jiki. Sannan za a yi gyaran gashi, don na fi son ɗana ya rayu safe tun a ciki kafin ya fito duniya. Ita dai Amal da ita take binta, Jidda kuwa ta ci gaba da faɗin. Yawwa, sannan idan kina sha'awar wani abu, ki faɗa min kuma menene za a kawo miki. Akwai masu aiki mu guda biyu Hausawa ne, 'yan Yola ne muka taho da su. Ban san asalin mu ba, ban san menene ke faruwa ba. Dan haka kar ma ki riƙa zama cikin su. Abu ɗaya dai da zaki shine ki saka su yi miki duk abin da kike so. Dan Mahoni baya son wasu wanda ba Hausawa ba saboda rashin kamun kai da dressing ɗin banza. Shi yasa kawai na taho da su. Zan ci gaba da karatu na ne so ba zan riƙa zama a cikin gida ba sosai. Shi yasa nake faɗa miki komai. To anti, na gode. Amma anti, wannan wace ƙasa ce? USA. Sai kuma ta yi jim sannan ta juyo ta kalli Amal. Amma me yasa kika tambaya? Ƙasar ta yi min kyau sosai. Murmushi dai sannan ta ce, duk lokacin da kike so mu je yawon shaƙatawa za mu je. Kai Amal ta gyaɗa tana ta mamakin yadda Jidda ta sake jiki har tana mata wannan maganganun. Bara na je gurin Honi kai ya ga na daɗe ko? To anti. Jidda na fita Amal ta sauke ajiyar zuciya tare da ƙarasawa jikin mirror tana kallon kanta. Dan shafa fuskar ta ta ji santsi, har fatan ta canza saboda hutu. Wai a haka ma dan hankalinta ba a kwance yake ba. Jidda tana ƙarasawa bedroom ɗinsu, ta gan shi na taje su makan shi. Har kayi wanka kenan ka bani da masu aiki. Sai da nuna musu ɗakinsu da kicin da ayyukan da za su yi sannan na koma kan Islam. Yanzu ke ma ai sai ki wankan ki huta ko? Murmushi ta sannan ta zauna gefen gado ta kafe shi da ido. Stool ya zauna tare da cewa, ya na ga kin kura min ido? Ina son ka sosai Mahfuz. Da a ce ba mu yi wannan plan ɗin ba da shi kenan ina ji ina gani wata za ta ƙwace min kai. Hannu ya saka ya dafa kafaɗanta. Kar ki damu, ai ni naki ne har abada, kuma babu wanda ya isa ya ƙwace miki ni. Murmushi ta yi na jin daɗi sannan ta sake cewa, yanzu daga zarar na haihu shikenan danginka sai su shafa min lafiya, musamman ƙannanka. Mahir ne kawai ƙanina, amma sauran 'ya'yan 'yan uwa ne. To ai dukansu ba ƙaunata suke ba, shi yasa ni ma bana ƙaunar su. To sai me, ni ke aure ba su ba. Kin ga kar ma ki riƙa tuna abin da zai bata miki da Allah share kawai. Murmushi dai tare da faɗin, ina alfahari da kai mijina. Amma yarinyar da za ta reni ɗanmu, na ga idanunta wani irin brown light, gaskiya ban ma taɓa ganin idanu irin nata ba. Ko Turawa yawancin sai dai ki gan shi brown mai ɗan duhu. Amma ko dai tana da matsalar ido ne ko ta saka license ne. Ran Jidda ba ƙaramin ɓaci ba, ta miƙe tsaye, shi ma saurin miƙewa yayi. Me kuma ya faru? Yanzu har ka gane yadda idanunta yake? Haba sweet, wannan abin fa da ne duk dan ke ne. Idan yau kin ce kin sallami yarinyar nan ba abin da zan ji. Ba fa cewa ne shape ɗin fuskar ta ko jikinta ba, idanuwanta ne kuma kallo ɗaya ne mata. Sai ka gane hakan? Kuma na tambaye ki ne saboda ni ma ina son lafiyar ɗanmu. Idan ciwon ido take sai a nemi magani, ko so yake affecting bebin mu. Sai kuma ta saki murmushi. Kana da gaskiya baby, bari zan bincika. Yau ko kefa, kin gani ban damu da sanin komai nata ba saboda ba ta gabana. Kuɗin ta ma mashkuran turawa account na ce je Bureau de Change ya fitar da su a dollars dan sai sun fi zama safe.
To shikenan Honey, godiya nake. Babu godiya a tsakaninmu. Doctor, ya ake ciki? Mummy ta tambaya hankali tashi. A jiya zuciya ya soke sannan ya ce, ni ma abin ya bani mamaki. Duk da dai a mataki na ƙarshe yake, amma bai ci a ce na aman jini har haka ba. Yanzu menene abin yi? Mun dora shi akan magunguna dai, za mu jira mu ga yadda Allah zai yi. Insha Allah Mahir ba zai mutu ba tare da ya ajiye min jininsa ba. I hope so, shine abin da doctor ya faɗa a sanyaye. Kamar da ya kasa cewa komai har suka fito daga ɗakin. Nura da ta hango Mummy, dama ɗakin suke nema ba su samu ba. Da gudu ta ƙarasa gaban Mummy tana kuka ta rungume ta. Mummy, ban san ba shi da lafiya ba sai ɗazu da na je office. Share hawayen ki Nur, insha Allah Mahir zai samu lafiya. Suna shiga ɗakin kuwa an juna masa oxygen yana bacci suka zauna. Nur da mahaifiyarta bayan sun ƙara yin dubiya, Mami ta ce, ai sai Nur ta dawo ta cigaba da jinyar mijinta. Mummy ta ce a'a, saboda babu wanda zai iya ɗawainiyar shi sai ita. Duk da Nur ta so a barta, amma hakan bata samu ba. Da gudu ta fito ƙofar ɗakin tana kwara amai, ba Baraka ta yi saurin fitowa ƙofar ɗakin tare da riƙe ta. Sauran 'yan gidan sun baza ido suna kallo. To magulmata, me ne fitowa kuka wani baza idanu? Ai dai ba akan ta aka fara amai in ana zazzaɓi ba. Umma Hadiza da ta ƙaraso gurin ta kalli Badi'a sannan ta kalli Baba Baraka ta ce, Baraka, ki binciki yarinyar nan. Yanzu fita fito tana tsiwa, har yaushe zazzaɓi ya saukar mata. Salma da ke wanke wanke ta ce, wallahi kuwa Umma, a kawo min kwano ta wani dire kamar baiwarta. Wallahi lafiyar ta kalau. Idan baki rufa min baki ba sai na zo na karya ki ana. Badi'a ta faɗa a kufule. To me zazzaɓi ce take bala'i haka? Umma Hadiza ta yi maganar. Wallahi kwaye kwa gama hasada diga mai rubuta ki. Sai lokacin Bahijja da ke wanki ta dago ta ce, to me kuma za yi wa hasada a nan da me kwaɗa ya fi gaya? Da kayan haɗi, munafuka. Kin kasa zaman aure kin dawo gidan ubanki. Jin haka ya saka Bahijja ta taho a sababa ta cakuma wuyan Badi'a suka fara dambe. A nan kan abin da ta kwantar da ita ta hau ruwan cikinta tana naushi. Umma Hadiza ko dariya kawai take tana faɗa rashin kunya ba daɗi. Yanzu in jikinki ya gaya miki ya riƙa ragawa kowa. Salma dariya take tana tafi. Saure ko da ta shigo da bokitin ruwa ita da sauran yara su biyar. Tsayawa suka suna ta dariya ko ruwan ba su juye ba. Naja'atu ko share tsakar gida take bata ko dago ta kalle su ba, kamar ma bata san ana yi ba. Ganin sun taron mata su biye saka Salma tsami hannu daga ruwan wanke-wanke ta karasa ta shiga wa Bahijja. Bilkisu da ke zaune tana yankan farce ta yi tsaki tana faɗin sai ka ce karnuka kullum gida babu zaman lafiya. Subhanallahi, me nake gani haka? Mun tare da ya shigo gidan yayi magana tare da karasawa ya raba su. Me haka? Wai ku gidan nan in ba ku yi faɗa ba kwa jin daɗi? Cikin ɓacin rai Bahijja ta ce, yaya wai yarinyar nan hatta yi bakin da za ta faɗa min magana? Ai zawarci ba hauka ba ne. Wallahi kuma ku bincike ta, ciki ne da ita. Ko ni da nake bazawara wallahi bari ta fi ni buɗe ido. Ciki akan ki bakan munafuka, shi yasa uwarki bata daɗe a gidan nan ba saboda bakin hali. A ba Baraka, kake ƙara zakin mahaifiyarmu, Salma ta faɗa rai ya ɓace. Na zaka ko zan da ku ne? Baki Salma ta murguda. Yi min shiru Salma, sannan ya kalli Baba Baraka ya ce, haba baba, yanzu fa a gidan nan ke ce babba kuma kamar uwa ke. Allah ya kiyaye na haifa waɗannan ƴan iskan marasa kunya. Amma dai bai kamata ki zauna cikin yara kina kokowa ba. Ba girman ki ba ne. Sai lokacin Badi'a ta fashe da kuka tana faɗin, wallahi sai na ɗebo musu ƴan sanda. Rabu da su, ɗebi ruwa ki je ki wanka. Kai baba, yanzu ba muka ɗebo ruwan ko hutawa ba mu yi ba. Laule faɗa yana murguɗa baki. To sai ta ki ɗiba, kai ma ka nuna min in ba ni ce na haife ka ba. Yaran duk ransu baya so haka suna gani ta zo ta cika bokiti ta ɗauka ta yi bayi. Yana zaune tsakar kafet ɗin falo, Afnan na makale da shi. Na rantse da Allah kana tashi sai na tsine maka. Mummy ta furta tana kallon Jafar. Shiru yayi, shi kuma wanda ta kira a matsayin malam baya da bambanci da boka. Fuskar shi ya zagaye idansa ɗaya da bakin abu, ɗaya kuma da farin abu kamar fenti. Sai soki burutsu yake yana yin wasu maganganu marasa kan gado, don ko kalma ɗaya ba za ta ɗauko ba. Sai kuma ya miƙe zubar da ƙwarya a hannunsa, ƙwaryar da ruwa a ciki. Ya tsoma ganye a ruwan yana watsawa ko ina har kan Jafar da Afnan. Yana watsa musu ya saki ƙwaryar tare da matsawa gefe. Mummy ta miƙe tsaye a tsorace, shi ma Jafar kallon bokan yake. Wannan yarinyar ba mutum bace, kuma duk abin da ke faruwa ita ce dalili, domin iyayenta na asali ne suke son ɗaukar kayansu. Don haka in dai kuna son ku tsira da ranku kuma kuna so ku zauna cikin salama, ya zama dole ku bani ita in tafi da ita in kai musu abarsu. Hannu yasa sai ɗauki Afnan ta ko kankame Jafar. Da sauri Jafar ya miƙe a fusace, Afnan ta ƙara kankame shi tana kuka. Kada ka kuskura ka taɓa min ya. Mummy cikin tashin hankali ta ce, wannan ba gaskiya ba ne, Afnan ƴar mu ce, don haka ba za mu taɓa yadda ka tafi da ita ba. Wata mahaukaciyar dariya yayi wadda dukan sai da suka razana. Idan har ba ku bar na tafi da ita ba, to lalle matsaloli yanzu kuka fara ganin su. Da Allah na dogara ba da wani ƙato ba. Fitan mana daga gida ko na kaskantar da kai. Ya kalle shi cikin bacin rai. Idan haka ce zaka ja da mutu, tabbas za ka ga kaskanci, domin za mu iya aiki a kanka. Dan Allah ka yi haƙuri, Mummy ta furta a tsorace. Kada ki ƙara ambata sunan Allah a nan, domin kina karya mana sihiri ne. Jabir limshe ido yana jin ƙunar zuciya. Kawai jan Afnan ya zuwa bedroom ɗinsa. Ɗan sofa ya zaunar da ita sannan ya nufi fridge ɗin da ke ɗakin. Ya buɗe ya ɗauko gorar ruwa da ta fresh milk. Dawaye ya ga har a time ɗin Afnan karkarwa take. Zama yayi sai kuma ya miƙe ya ɗauko glass cup. Ya buɗe kwalin ya tsiyaya a ciki ya miƙa mata ta noƙi kafaɗa. Tashi ya rungumo ta jikinsa ya ce, Afnan, ki sha kin ji? An jima da yamma zan kai ki park ki wasa. Kai ta gida sannan ta karɓa ta fara sha tana kallon sa. Shi ɗin ma ita yake kallo yana mai jin tausayin ta.
Ɗaukar ta yi ɗora akan gado sannan ya kwanta a gefen ta ya ƙura mata ido. Wai menene ke shirin faruwa da ni ne? Jiya ba zai iya haƙuri ba, don haka ya miƙe da sauri ya fita. Bai ga Momi a falo ba, kai tsaye wuce bedroom ɗinta. Yana tura ƙofar ta juyo ta kalle shi, tana daga zaune a gefen gado. Tsayawa ya jikin wardrobe ya kalle ta. Mummy, don girman Allah ki daina gayyato mana irin waɗannan malaman. Wallahi mushrikai ne. Jikinta a sanye ta ce, ni ma na ji hankali na ya kasa kwanciya da ya ce Afnan ba mutum bace. Sam na kasa yadda. Ba zan taɓa yadda a ce ‘yata ba mutum bace. Ko da a ce ita ba mutum bace, to ni na shaƙuwar da ba zan iya rabuwa da ita ba. Amma Jafar, ni kaina ana tsorata na a gidan nan, kuma akan Afnan ɗin ne. Kada kai ina zargin kai zama ba kai ba ne matsala, Afnan ce. Jafar, ko dai Ilham ta yi wani abu da ba mu sani ba. Ni san ban yarda da abin da suke faɗa ba. Malamai za su zo gobe, za a ƙara yin sauka. Babu abin da ya gagara Allah. To shikenan, Allah ya yi mana. Amin Momi. Bayan sati ɗaya, USA. Suna cikin mota, ita dai ta lumshe idanunta, gaban ta banda faɗuwa babu abin da yake. Honey, mu biya, ina son na karɓa mai Islam sauran mayukanta a gurin wanda ya mata gyaran jiki. Bai ce komai ba, a haka suka karasa. Ita da Amal suka fita suka shiga ciki, suka karɓo sannan suka wuce gida. Suna yin parking gaba ɗaya suka fito, Amal tafiya take tamkar wata ƙwaye fashewa a ciki. Hafsat ta leƙa ta tabbatar su ne, da sauri ta kalli Maryam ta ce, wallahi sun dawo. Ai da gudu suka tashi har rigirgen shiga kicin suke. Matan nan sai ka ce Fir'auna, san bata da imani. Mijin nata idan ya ga dama wallahi sai ya ƙara aure, amma mata san ba fara'a. Kai rabu da ita, insha Allah a cikin mu ya ce yana son wata, za mu koya mata hankali ne. Suna shigowa Jidda ta kalli Amal ta ce, Islam, ki shiga ɗakin ki huta, ki kula min da baby na please. Da shi da Amal ɗin tare suka kalli cikin. Amal ko idanun ta ya ciko da hawaye, ta kiɗa kai sannan ta juya ta wuce. A falon suka zauna, Jidda ta kalli Mahfuz ta ce, nan da wata 9 za mu fara jin kukan baby. Insha Allah shi kenan hankalin kowa ya kwanta. Zan kira Mummy in faɗa musu to Jidda dai ta samu juna biyu. Ai idan ka faɗa yau za a gane shiryawa akai. Ka bari sai nan da wata 4 sai ka kira ka ce musu bani da lafiya, an je asibiti kuma doctor ya ce na yi ɓatan wata. Kuma ka san me? Girgiza kai sannan ya ce sai kin faɗa. Islam ɗin nan na ga tana da sauƙin kai sannan tana da haƙuri sosai kuma da alama za ta riƙe sirri. Amma dai in za ta haihu a Najeriya za a yi mata CS. Ta yadda tana haihuwa zan fara jinya irin ni ne na ƙudan nan na haihu. Murmushi ya tare da cewa ai duk yadda kike so haka za a yi. Hafsat ta kalli Maryam ta ce, ke kina jin abin da kunnuwa na ke jiye min? Ni fa na kasa fahimta. Na fahimci komai ba. Ita wannan da suke cewa ƙawa an ta ce ba ƙawarta ba ce. Ai kin ga mata ba an da kyau. Wallahi ciki za ta ɗauka nasu ta haifa ta ba su. Amma ba su da haɗi. Da sauri Hafsat ta rufe bakin Maryam da hannu. Ki rufa mana asiri, idan mun je ɗakin mu ma ƙarasa. Kallon Mayar ta ɗan yi murmushi sannan ta kalli Kamal. Kamal, dole kuma waye wannan masa tukuici na musamman domin gashi ya fara warwarewa. Jikinsa da sauƙi. Mummy, wannan maganin an kawo shi ne dalilin Amal. Ita ta saka aka kawo maganin kuma kawun ta ne ya bayar. Da ai Mahir ɗin ne zai karɓo, to sai ya kwanta jinya, shine ni na karɓa. Na ɗauka ma ba za ki yi amfani da maganin gargajiya ba. Haba, ni asuwa. Ai ni ko me za a kawo inda zai yi amfani to zan yi amfani da shi. Wai ina Amal ɗin ta shiga ne? To Allah masani. Gaskiya Amal ta yi nisan kiwo. Ina tunanin Amal ta gudu ne saboda ba ta so ta ga auren Mahir. Ban taɓa jin san Amal ba sai yanzu na ga ta ceto rayuwar ɗana. Da na sani ma da tuntun na sanar da ita halin da yake ciki. Yanzu ma alhamdulillah tun daga shi nan jikinsa yana samun sauƙi. USA da sanyin safiya. A hankali take sauka daga step, aka ta ƙarasa falo. Kicin ta fara nufa ta tare da Hafsa da Maryam suna ta gyaran kicin ɗin. Sannan ku ta furta cikin sakin fuska. Anti, barka da fitowa, suka faɗa cikin girmamawa. Sunana Islam, bana so in ji kuna kirana da anti. Kun ga idan ba ku girme ni ba ina tunanin za mu yi sa'o'i da ku. To ai hakan kamar girmamawa ce. A'a, ku dai kira ni da sunana zan fi sakewa. Yanzu dai me kuke yi na taya ku? Anti, ki bashi maman kusa gamawa. To shikenan, bara na zauna a falo, idan kun gama sai ku same ni a nan mu yi hira. Ni ma na gaji da zaman kaɗaici. To anti, insha Allah. Juyawa ta yi har ta ƙarasa falo ta gan shi zaune kan kujera, da sauri ta juya yi mata magana. Yawa ta durƙusa tare da sadda kai ƙasa. Dan ina zaune a falo shine kika kasa zama? Girgiza kai ta yi alama a'a. Ki samu guri ki zauna ki kallon ki. Ya ƙarasa yana miƙa mata remote. Karɓa ta yaɗa ta koma gefe ta zauna a ƙasa. Me yasa ba za ki hau kujera ba? Nan ma ya isa. Gaba ɗaya ta kasa samun sukuni zaman ta a wannan falon saboda Mahfuz. Kamar kin takura, ki saki jikinki, nan kamar gidanku ne. Bata ce komai ba ya ci gaba da faɗin, ya sunanki? Sai kuma ta tuna, don haka da sauri ta ce, Islam. Nice name. Amma kina da matsalar ido ne? A haka suke. Amma dai yanzu ina fita wajen rana ko haske bana gani sosai, sai ya riƙa ruwa yana zafi. Me yasa baki faɗa ba tuntuni? Ni ba bana son wani abu ya sami bibi na. Dan haka ki shirya, gobe zan kai ki ga likita. Ya ƙarasa magana yana miƙewa tsaye. Bana so Jidda ta sani saboda bana so ta yi zargin wani abu bayan babu komai. Ina son ta kuma bana son fushinta. Kai ta gyaɗa shi kuma ya wuce abinsa. Jin haka ya sa Hafsat da Maryam saurin fitowa falon. Anti, suka furta suna zaunawa.
Ita ma zama ta yi tare da faɗin, "Har kun ƙarasa?" "Eh anti." Shiru suka ɗanyi kafin Hafsa ta ce, "Anti, dan Allah ina so na yi miki tambaya." "To, Allah ya sa na sani. Amma dai kafin nan sai kun fara faɗa min sunan ku ko?" "Ni suna na Hafsa, ita kuma Maryam." Murmushi Amal ta tare da faɗin, "Kun ga yanzu sai mun fi jin daɗin hirar ko?" Dukkansu murmushi suka yi. Suna zuba akan kafet da ke tsakiyar falon. "To ina jin ki Hafsa, wanda tambaya ne da ke?" Kamar da raɗa ta ce, "Anti, dan Allah ya kuke da masu gidan nan?" Ji dai gaban ta yi mummunar faɗuwa. "Me yasa kika min wannan tambayar?" "Ba komai anti, kawai dai na ga ba ki kama da matar ko mijin." Murmushi Amal ta sake yi ta ce, "Amma dama dole sai na yi kama ne yake kasancewa ƴan uwa?" "A'a anti, amma dai." Sai kuma ta yi shiru. Maryam ce ta ce, "Anti, gaskiya magana mun ji komai kan cikinsa da aka saka miki." Jin haka yasa Amal miƙewa a tsorace. Da sauri ta juya tana kallon ko ina har da leƙe. Tsoronta Allah tsoronta kar a ce mai gidan yaji. Sai da ta tabbatar babu kowa sannan ta zauna ta ce, "Wace magana kuke haka?" Ta furta cikin raɗa. Maryam hannu ta saka ta rufe bakinta tare da faɗin, "Na yi shiru. Ku tashi mu je ɗaki na." Kuma binta suka yi a baya har zuwa bedroom ɗinta. Suna shiga suka fara hangame baki suna taɓa taɓe. "Anti, wai nan ne ɗakin ki? Kamar ɗakin gwamna." Hafsa ta faɗa tana tsaye daga jikin bango. Har da kayan kallo, kai gaskiya kin more. Mu ma ɗakin mu akwai kayan kallo da gado, amma dai ba su kai wannan ba. Ko kama kafa da shi ba su yi ba. Maryam ta faɗa tana zama a ƙasa. Ganin haka yasa Amal ma zama a ƙasa. Hafsa ta ƙaraso ta zauna kusa da su ta ce, "Anti, gaskiya AC ta yi. Ni fa na san ba ma lalle a gane ni ba idan na koma gida." Murmushi dai sannan ta ce, "To na ji. Yanzu dai maganar da kuke ta batun ciki ba gaskiya ba ne, ni mata aure ce. Kuma ni kanwa ce ga Anti Jidda. Na yi aure ba daɗewa mijin ya sake ni. To shine anti ta taho da ni na." Amal ta tsara musu ƙarya. "Ni fa da kika ganin nan kunne na shegen ji ne da shi. Anti, amma na ji fa ana cewa idan zaki haihuwa a yi miki CS a Najeriya." Kawai sai ta karɓa ta ce nata ne. Maryam, kunnen ki bai ji daidai ba. Anti Jidda yaya ta ce, uwa ɗaya uba ɗaya, ba ƴan uba ba. Kuma da ni da ita duk muna da ciki. Hafsat ta yi caraf ta ce, "Ni fa na yi mamaki wallahi. Dan na san a fim ne kaɗai nake gani ana saka wani cikin wani." Murmushi Amal ta yi tare da faɗin, "To Maryam, kin ji, kuma hakan na sani. Wataƙila kunnuwana ne suka ji min ba daidai ba. Ba mamaki, amma gudan shi kenan. Ki faɗa abin da zaki faɗa mana. Na ji mai gidan nan yana cewa ki shirya ya kai ki asibiti gobe, amma kar ki bari anti ta sani. Amma tun da ya san ke ƙanwata ce, me yasa baya so ta sani? Wannan yarinya anya ba bugun ciki na take ba?" Amal ta furta a zuci sannan ta ce, "Haka ne, amma ni dai ba zan je ba sai da ita. Dan ita na sani kuma ita ce ‘yar uwata. Abin da ta ce shi zan yi." Sai lokacin Hafsat ta ce, "Amma na kamar ma tsoronta yake. Yadda kika san ita ce matar gidan." Hafsat, ba tsoro ba ne, idan har miji yana son matar shi sosai, to za ki ga kamar yana tsoronta ne. Amma tsantsar so ne yake saka gujewa bacin ranta. Na san wannan, amma abin da yake daure min kan yadda take zargin ƴan uwansa. Gaskiya a matsayin ki na ƙanwarta ya kamata ki faɗa mata gaskiya. Kin san mun riga ki zuwa Abuja. To a yanda na fahimta sun dan samu saɓani da ƴan uwan shi a dalilinta. Kuma tana da baƙin kishi. Maryam ta sharaf ta ce, "Wallahi ko kallon shi ba ta son ai. Ni ba ban zata ƴar uwarta bace ke da na ce ki yi soyayya da mijinta." Dafe ƙirji Amal ta yi da ta ji zuciyarta ta harba. "Ni haba, ai shi maharami na ne, ba aure a tsakaninmu saboda yana auren yayata. Wallahi Maryam kamar kin shiga zuciyata saboda gaskiya tana neman raba shi da ahalinsa. Amma ke aka kika sani? Na farga ki zuwa Abuja," ta faɗa tana kallon Maryam ɗin. "To kin san a wani gari suke da inda suke?" "Abuja mana, ko ba nan kuke ba anti?" "Nan miki," Amal ta furta a sanyaye. Hafsat ta miƙe. "Kin ga Maryam, tashi mu je mu ɗora girki kafin ta dawo. Na daina zagin ta saboda ta ci darajar anti mai kirki." Murmushi Amal tai, Maryam ma ta miƙe tana faɗin, "Anti, yaushe zaki zo ɗakin mu ki gan shi?" "Zan zo insha Allah." "To anti." Suna fita ta bi ƙofar da kallo tare da mamakin surutu irin nasu kamar ba sa magana. Lalle mata gidan nan sai da ta shirya. Tana shigowa kai tsaye side ɗin su Maryam ta tafi, knocking ta yi. Maryam ɗin na zaune kan abin sallah, ita kuma Hafsat tana ta bacci abinta. Tana buɗe ƙofar ta ga Jidda a tsaye. "Barka da dawowa Hajiya," shine abin da ta faɗa tare da risinawa. Sai da Jidda ta shigo ta tsaya, har Hafsat za ta tashi sai ta ce, "Wannan baccin me take yi?" Maryam ta kalli Hafsat ta ce, "Ai ita wannan ba ta gajiya da bacci Hajiya. Wallahi kamar kasa tun ɗazu nake ta tashin ta amma ta ki tashi. Ina fata mun yi magana ba za ta ji mu ba. Ko da zo mu je." Fita ta yi, ita kuma Maryam ta bi ta a baya. Suna fita Hafsat ta buɗe ido, mamaki cike da fuskarta ta ce, "Ai ko sai na ga uwar daka." A hankali ta miƙe, ko takalmi bata saka ba ta bayan su. Daga corridor da zai sada ka da babban falo da kuma kicin a nan suka tsaya. Don haka ita Hafsa sai ta tsaya daga baya. "Anti, wallahi sai kin kula kuma sai kin canza taku." Maryam ta furta ƙasa ƙasa. "Me ya faru?" Na bigi cikinta amma dai bata faɗa min gaskiya ba. Amma kuma Hafsat tana ƙoƙarin ta saka Amal ɗin ta fara soyayya da mijinki. Baki Hafsat ta rufe, ita kuma Jidda a kiɗime ta ce, "What?" "Wallahi gaskiya nake faɗa miki anti. Wai dan ta ga yanda zaki, dan ta lura kina kishin sa kuma kin mallake shi. Sai dai ita Islam ta tabbatar mana da cewa ita kanwarki ce." Tabdi jam, Hafsa ce ta faɗa haka? "Anti, ita Hafsa ta faɗa ne saboda tana jin haushin yadda baki sakin jiki da mu. Wallahi Islam ta yi hankali, amma duk da haka ji nake ina jin haushin ta ma."
Anti, amma kuma mijinki fa yana da laifi. Da kunne na je na ce mata ta shirya, in kin fita makaranta zai kai ta asibiti a duba idanunta. Mahfuz ɗin? Wallahi kuwa. Tabɗi jam. Shikenan Maryam, ki ci gaba da samun ido a lamarin gidan nan, ni kuma zan miki kyauta mafi girma. Da gudu Hafsa ta juya ta koma ɗaki, gabanta na faɗuwa. Ta kwanta tamkar tana bacci. Maryam take da muke da ita ashe munafuka ce, zagon ƙasa take min. Amma ba komai, idan ta san wata bata san wata ba. Maryam na shigowa ta zauna tare da dakawa Hafsat duka. Dalla ki tashi ki yi sallah. A hankali ta buɗe ido ta ɗan dube ta. Haba dan Allah, me ya haka? Jin an yi knocking ya sa ta tashi ta nufi ƙofar, dama ta san Jidda ce. Dama ta san Jidda ce domin ta ji shigowar ta cikin gidan. "Barka da dawowa, anti," ta faɗa tana matsa mata hanya. Shiga ta cike da ƙasaita, sannan ta zauna kan kujera ta naɗe kafa. Ita ma Amal dawowa ta zauna a gefen gado. Ta ce, "Amal, ya kike?" Kallon ta yi jin an ce Amal. "Anti?" Sai kuma ta yi shiru ta kalle ta sannan ta ce, "Anti, ina lafiya." "Haka nake so. Amma Amal, dama idanunki a haka suke ko ciwo suke ne?" "Anti, a haka suke," ta faɗa tana sauke ƙwayar idanunta ƙasa. "Okay," shine abin da ta faɗa sannan ta tashi ta nufi ƙofa. Sai kuma ta juyo ta ce, "Mahfuz kuwa yana nan ko ya fita?" "Anti, gaskiya ba ni da masaniya akai, amma baki gan shi ba?" "Eh, gaskiya ba mu haɗu ba. Amma na bashi a gida kuma bana tunanin ya fita." "Kenan baki fita falo ba duk yau?" "Ban fita ba, anti." Da kallon mamaki Jidda ta bi ta sannan ta wuce rai a ɓace. Yana ƙoƙarin fita ta shiga bedroom ɗin. "Honey, I'm back." "You are welcome, sweetheart." Ya ba ta peck a kumatu, ta yi murmushi tana hugging ɗinsa kafin ta cika shi. "It seems like fita za ka yi." "Eh, zan ɗan zagaya ne." "Okay, ka jira ni mu fita outing ɗin tare." "Okay, ki same ni a falo." "Babe, ni dai a'a, ka jira ni a nan." Ta furta cike da shagwaɓa. "Okay, take your time, zan jira ki." Ya koma kan gado ya kwanta, ita kuma ta fara ƙoƙarin cire kaya, sannan ta faɗa toilet. Alhamdulillah. To, 'yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan. Gobe Juma'a ranar hutu ce, mu kasance da ku a jibi da yardar Allah inda zan kamo kashi na 9. Ku ci gaba da kasancewa ta Tsakar Gida, ku ci gaba like, comment, ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.